Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da warhaka. A shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Fa'iza ta fito daga ɗakin Sumayya, ta kuma ci alwashin tarwatsa zaman lafiyar Sumayya. Yanzu kuma za mu ɗora. Yau kam da ta ɗora girkin ta zama ta yi cikin kicin ɗin, tana kallo cikin wayarta har ta kammala girkin. Duk da cewa yau ɗin akwai sauƙin zirga-zirgar Fa'iza, tana ɗaka tana jinya, yau daga ita har yaranta sun wataya abinsu. Yau ma tare suka ci abincin dare, sai dai babu Fa'izan, don tun Sumayyan bata jima da kammalawa ba, ta fito ta kamfata ta fice. Ita kam Sumayyan mamakin shegen ci irin na Fa'izan take. Abin jiya aka so maimaitawa, ko kuma na ce har ma ya wuce na jiyan, don kusan har dambe ne ya so kaurewa tsakanin Fa'iza da Muktar ɗin. Ba wai don tana burge shi ko abinci ya ɗaɗa shi da ƙasa ba ne, ya sanya shi dagewa kan sai ya yi ko kaɗan. Yana so ne ta bambance tsakanin aya da tsakuwa, yana so ne ya dasa mata ƙin abin ta yadda ba za ta sake marmarin ko gigin neman sa ba. Iya wuya kam ta sha shi, don har ta so ta zarta ta jiya, don yau har mikin jiya sai da ya dawo sabo fil, baya ga sabon da ta yo guzurinsa. Kamar jiya haka ya fitarsa da asuba, sai dai wannan karon a masallaci ya zaman sa har gari ya ida wayewa. Shi kaɗai ya dinga murmushi saboda ya san ya gama koya mata lesson. Tun daga ranar ta shiga kulle ƙofar ta. Dariya ya dinga yi cikin zuciyarsa yana faɗin, ta ɗauka wani damuwa aka yi da abinta, bata san ko giyar wake na sha ba zan sake raɓar ta ba. Kewar Sumayyansa ce kawai take damunsa, sam Fa'iza ba a cikin lissafinsa. Har ta ƙarasa cinye kwanakinta bata sake yarda ya kwana ɗakinta ba. Hakan nan Sumayya ma ƙin yarda take yi cewa ba kwanakinta ba ne. Bugu da ƙari kuma maman Nana na tsuma ta. So take ta ɗaiɗaita tunanin Muktar ɗin a duk lokacin da ya dawo hannunta. Ran da zai dawo ɗakinta tun safe take jin nishaɗi, ta shiga ɗakin sa ta masa gyara tsaf lungu da saƙo, ta ƙyalƙyale ko'ina, sai da ta kammala duk wani abu da ya dace sannan ta zauna tana jiran zuwan yammaci. Tana kan kujerar falon ta kwance bayan sallar azahar tana hutawa, ta ji sallama a ƙofar gida. Saukowa ta yi ta sanya hijabinta don ganin waye, don ta san cewa ko ɗigewa mai yin sallamar zai yi, ba amsawa ko sauraron sa Fa'iza za ta yi ba. Abdurrahman ne ɗa ga ƙanin mahaifin Muktar, gefensa ƙanwarsa ce Bahijja, wadda za ta yi shekaru 15, fuskarta ƙunshe da fara'a. Ta yi masa iso kan ya shigo ta juya ya bi bayanta. Daidai lokacin Fa'iza ke shimfiɗa tabarmarta a tsakar gida, don alamu zama za ta yi. Wanda bata taɓa ganin Fa'iza ta yi ba tsawon kwanaki 8 da zuwanta gidan. Da kallo ta bi su suna gab da shigewa ɗakin. Sumayyan ta rabka salati. Me haka? Za ki kawo mana gardi cikin gida. Wayowa suka yi dukkaninsu suna duban ta. Gyaran maganar ki ƙani ne yake ga Muktar. Mu je Bahijja, ta faɗa tana ɗage musu labulen suka shige. Ruwa ta gabatar musu da lemo wanda ta tanada cikin kula ɗinta saboda Muktar, kasancewar ya musu yawa yasa su ma suka samu rabon su. Mutanen Misra, kaga ko yadda ka koma Abdurrahman, yaushe ne ka dawo? Sumayya ta tambaya tana murmushi. Karatu ya tafi ƙasar Misra saboda scholarship ɗin da ya samu daga gwamnatin tarayya, kasancewarsa haziƙin ɗalibi cikin ɗaliban da ke jihar wanda ke karantar fannin da ya shafi addinin Musulunci. Shekararsa 5 da tafiya sai yau ya dawo. A lokacin da ya tafi ɗin shekara 1 da auren Muktar, da gidansu cikin gidan Muktar ɗin yake kafin su tashi. Wani lokacin idan Muktar ɗin na son fita kuma bai so ta fita, Abdurrahman ɗin yake kira ya taya ta zama. Hakan ne yasa suka saba har ya zama kamar wani abokin wasanta. A lokacin duka-duka shekararsa 17 shi ma. Ruwan da yake sha ya ajiye yana faɗin, kwana na 3 kenan. Ashe yaya Muktar ya gaya miki ba kenan? Kai ta girgiza. Bai gaya min ba kam. Ina ga ya sha'afa. Ya manta kam. Irin wannan mace da ya ajiye haka a gidansa babu kan gado, cewar Bahijja, don ita ta ƙulli da abin da ta yi musu. Murmushi Sumayya kawai ta yi. Abdurrahman ya ce, ita ce matar da aka ce ya kuma aura? Kai Sumayya ta kaɗa masa sannan ya ce, masha Allah, Allah to ya baku zaman lafiya. Lokacin ina Misra ai mun yi waya da Alhaji, yake gaya min don a lokacin ana ta rikici, ya Muktar ya kai ƙarar Umma Yohanasu. Kai kawai ta kuma jinjinawa cikin mamaki.
Dan bata san ma ya kai ƙarar ba. Hira suka sha sosai, suka tattauna baya, sai wajen ƙarfe 3 suka yi mata sallama suka tafi bayan Abdurrahman ya bata kyautar abaya har guda biyu masu kyau, ta rako su har soro, tana musu godiya tare da bawa Bahijja 500, tace su hau mota. Ko da ta dawo, Fa'iza na zaune har yanzu a tsakar gidan, duk hirar da suke yi da alama na cikin kunnenta. Alwala ta ɗaura ta yi sallar la'asar, sannan ta shiga kicin ta soma hidimar ɗora sanwar dare. Ta shiga ta fita, ta shiga ta fita, ta yi hakan ya kusa sau 5. Ganin haka ya sanya Sumayya ta yi zamanta a kicin ɗin. Komawa ɗaki saboda gujewar sake afkuwar abin da ya faru rannan. Sai da ta gama komai ta kwashe nashi zuwa ɗakin ta, sannan ta bar kicin ɗin. Sam bata nuna wa Fa'izan wanka za ta shiga ba saboda ta gama gane ta tsaf. Bata tashi shigewa bayin ba. Da sha'awarta sosai, hakan ya sanya ya saki aikin da yake yana koya mata. Sosai ta ƙulu, amma hakan bai sa ta bar ɗakin ba har suka kammala ya miƙe ya fita. Cikin 'yan mintuna ya dawo yana shigowa falon ya sunkuce ta kamar ɗazu. Har ya kai bakin ƙofar ɗakin ya waiwayo ya dube ta. Idan kin gama abin da kike yi ki rufe mana ƙofar, sai da safe, ya faɗa yana shigewa. Da ganya ya dinga takulo Sumayya har sai da ya fuskanci ta fice musu daga falon ta hanyar dukan kujera tare da bango ƙofar, sannan ya saki murmushin mugunta yana saukowa daga gadon don ya rufe ɗakin. Riƙo hannunsa Sumayya tayi tana masa kallo ƙasa-ƙasa. Ai ko ba a haka ya Muktar fa, na san da gayya kake komai. Murmushi ya saki har yana fidda sauti sannan ya ce, ko ma me nayi ita ta ja ma kanta. Ta yaya haka kurum zaka dage sai ka cusa kanka a inda baka da mahalli, sai kayi zaman aure a inda ba'a da muradin ka, ya faɗa yana sauka daga kan gadon tare da cewa, jira ni na zo sai muyi hira sosai, ya faɗi yana kashe mata ido ɗaya. Dariya ta saka. Wani irin zama ne yake wakana a tsakaninsu cikin abin da bai wuce sati 3 ba. Gaba ɗaya Fa'iza babu layin da bata karaɗe ba neman ƙawa, kasancewar duk maƙotan nasu mutanen Sumayya ne. Haka ba ƙaramin ƙona mata rai yayi ba. Bilhaƙƙi bata ƙaunar Sumayya ko wani abu da ya dangance ta. Hatta da yaran da ke shigowa gun Sumayya, Fa'iza ƙorafi take a kansu. Idan ta so tana iya korar su wani lokaci idan kan idon Sumayya ne ta hana su tafiya. Tsoronta yaran ke ji, hakan ya sanya wasu daga ciki suka janye shigowa. Mutum ce ita ta jama'a, hakan ya sanya idan Fa'izan na son yawonta sai dai tayi uwar tafiya zuwa can bayan layinsu. Tunda ta zo gidan bata taɓa ɗaukar tsintsiya da sunan shara ba, baya ga ta ɗakinta. Ko da ran girkinta ne tana kammalawa za ta bar wajen yadda ta yi gaba abinta. Ko kaɗan Sumayya bata lamunci ƙazanta ba, ita zata killace komai ta gyara, ko banza ta san tana da lada. Ko kaɗan Muktar baya ɗaga mata ƙafa, wannan shi ya rage kaso 90% na rashin mutuncinta, tunda can irin 'yan matan nan ne da basu ƙi su fito da ɗaurin ƙirji su dambaci da namiji ba. Hakan ne ya bawa Yaya Hanasu sha'awa a gajeren tunani irin nata. Tana ganin cewa ita ɗaya ce zata iya zama cikin gidan Muntari, ta taka kowa ta kuma kawo musu abin da suke so. Duk da cewa Fa'iza ta taɓa cikin shege tun tana gida aka zubar da shi, amma hakan ba aibu ba ne a gun Yohanasu. Tana ganin ma wata dama ce da ke nunawa zata iya haifawa Muntari ɗiyoyi da take tsammanin za su iya alfahari da su. Tarbiyya, cancanta, kunya, asali, cikakkiyar nasaba ba su zame mata mizanin ma'auni ba a gare ta wajen haɗa ƙanin nata da ita. Ko ɗaya Sumayya bata taɓa shaidawa Muntari fitar barbaɗar da Fa'iza ke yi ba. Ta azama ranta cewa idan kare na yawo zomo na yawo, dole a haɗe. Abu ɗaya ne ta tsaya a kansa shine bata yadda Fa'izan ta shiga haƙƙinta ba, kamar yadda ita bata shiga nata haƙƙin ba, har ma da hurumi da shirginta baki ɗaya. Sai yanzu take sake ganin alfanun shawarar Anty Dije gare ta. Tabbas gaskiya ta gaya mata, kuma gata ta mata. Ba don hakan ba da yanzu Allah ne kaɗai ya san yadda Fa'iza zata maida ta. Duk yadda ya ɗauki lamarin shigowa gidan Muntari da sauƙi ya fice haka, sai da ya Duk da soyayyar da Muntari ke wa Sumayya ba irin soyayyar nan bace ta tuku ko makirci ke nasarar wargaza ta. Soyayya ce mai azabar danƙo da yauƙi, amma ta ɗaukar wa kanta alƙawarin sai ta wargaza zaman lafiyar Sumayya ko ta halin yaya ne. Kafin ta waiwaya ta taka wasu yayin Hamisu birki, waɗanda zuwa yanzu sun soma yi mata lissafin zuwa yaushe za ta ɗauki ciki. Bata son takura ko sanya ido cikin lamuranta, ba su san wacece ainihin Fa'iza ba har zuwa yanzu. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai Allah ya sake haɗa mu a shiri na gaba. Muna godiya.